In ma wani ya taɓa jin na yi fatawa da hadisin kiran sallah a dama, to yanzu ina neman gafara, ban gane hadisin da'ifi ba ne, yanzu ko na gane. Ina fata fahimta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Jafar, Allah ya ji kanka da rahama, Allah ya kai haske da rahama makwancinka. Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi, Allah ya saka ma da mafificin alheri, Allah ya saka ma da gidan aljanna Firdaus. Gaskiya bayyanarka a wannan ƙasa alheri ne ga al'ummar musulmi, kuma muna wa Allah godiya, muna ƙara wa Allah godiya. Wato wannan karatu da daɗewa Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya yi wannan bayani, kuma wato abin da ya kamata mutane su fahimta ko su gane shine, a duk lokacin da faƙihin malami ya ce hadisi kaza akwai illa ko hadisi kaza akwai matsala, to magana na gaskiya ka sallama. In dai aka ce ma wannan faƙihin malami ne, domin faƙihi ma'ana malaman fiƙihu kenan, su ke fitar da hukunce-hukunce da suke cikin hadisi, su ke gane hadisi na da matsala, hadisi na da illa, hadisin nan hadisin ƙarya ne, a'a hadisin nan bata inganta ba, a'a hadisin nan isnadin ta akwai wani matsala, sai faƙihin malami. Muna roƙon Allah ya ƙara fahimtar da mu addini, Allah kuma ya ƙara ɗaura mu akan tafarkin magabata. Shi ake cewa karatun hadisi da aiki da shi kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga musulmi. Jama'a, a ci gaba da sauraro, a yi sauraro lafiya. Za a ji sauran bayani da na shi kanshi Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi game da wannan bayani. Assalamu alaikum, a yi sauraro.
Hadisai da suke nuna huɗuba, akwai hadisin da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan jaririn da aka haifa aka yi masa kiran sallah a kunnen dama, iqama a kunnen hagu, sai dan ba zai shafe shi ba. Wannan hadisi ne maudu'i na ƙarya, kwata kwata bai tafi daga bakin manzon Allah. A cikin sanadinsa akwai tatattun maƙaryata irin su Marwan bin Salim ko Salim ibn Marwan, tatattun maƙaryata suka rawaito hadisin, wanda ba a karɓar hadisin su kwata kwata. Sai hadisin da aka ce manzon Allah ya yi iqama a kunnen ɗaya daga cikin ƴaƴansa, a kunnen ƴaƴansa ɗin Al-Hasan wal Husayn, lokacin da Fatima ta haife su. Shi ma hadisi ne a sanadinsa akwai Asim ibn Ubaidullah wanda ke da'ifi ne, da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa. Ina fata an fahimta, dukkanin su hadisai ne da'ifai, hadisin kiran sallah da hadisin iqama duk da'if. In ma wani ya taɓa jin na yi fatawa da hadisin kiran sallah a dama, to yanzu ina neman gafara, ban gane hadisin da'ifi ba ne, yanzu ko na gane. Ina fata an fahimta, dukkan su hadisai ne.
Akramakallah, wanda yake tambaya yake ce, akramakallah, kamar bayanin da aka yi jiya na karatu kan maganar mutumin da aka yi haihuwa, aka ce cewa ba ga maganar kiran sallah ba, ya ce shin akramakallah, yanayin da ake ciki yanzu ana mana haihuwa, shin me ya kamata mu yi ma yaro idan an haife shi?
In mutum haifi mashi yaro, ya gode Allah, kuma in yana so yuhannikuhu, a samu wani abu mai zaki a bashi, a sa mishi. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mishi tamr, dabino, ya tattauna dabino ya sa mishi, amma yawun manzo Allah ba irin naka ba. Kai naka staphylococcus ta mishi yawa. Ga sha haifi yaro sabo, maimakon a bashi abu mai tsafta, ka zo ka lafta mishi baki cike da goro. Wai da sunan sunna. Abin da ake yanzu, akwai ruwan glucose, domin an samu hikima illa yaro da ya fito yana buƙatar wani abu mai zaƙi, wato glucose. To yanzu akwai glucose. Tun mata kana da ciki, Allah ya baka wata 9 kai tattali, ka samu glucose, a samu cod liver oil, sannan a samu wannan magani na magas, me yake da suna wannan? Eh? Grape water. Grape water. Shi ma duka a samu a tanadin shi. Sannan gasa cibin yaro. Amma shi yaro gairu mukallaf, Ba wani takalifi, kawai ka kula da shi. In akwai hadisi da ifi ne na mai kiran sallah a dama, ba laifi fi fadalil amal, in mutum ya amfani da shi babu laifi. Amma dai addu'a aka fi so. Addu'a uwaye akan 'ya'yansu Allah na karbanta. Shi yasa aka ce ka kula, kada ka zo wata rana ka yi hushi, ka yi wa ɗanka addu'a ya dace da lokacin da ake karɓan addu'a, kuma ka la'ane shi, ka halaka shi. Domin addu'a uwaye akan 'ya'ya, ka musu addu'a Allah ya raya su, Allah ya albarkatar da su, sannan kuma ka bada naka wajibi na tarbiyyatar da shi, ciyar da shi, tufatar da shi, da shi da uwar shi. Su ne abin da ake bukatan ka yi. Allah shirya da mu. Amma babu cire belu, babu shi cikin sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cire mishi ba, bai cire ma Fatima ba, bai cire ma Ruqayya ba, bai cire ma Qasim, duk bai cire musu ba. Sahabbai duk ba sa cirewa. Haka kuma bai ma 'ya'yan shi mata dukkan su kaciya ba. Amma ya iske mata suna yi, har dai matan Ansar. Ya ce ma me yi, to in zaki kakki zurfafa, ki sama sama. Babu kuma tsagen kabilanci a fuska, a ɓata ma yaro fuska wai da sunan kabila, kakanni, wanda yakan kai ga ma haramun, tunda taghyir khalqillah ne, canja halitta Allah. To yi wannan insha Allah. Sai kuma aski ana yi, in za ka mai yankan rago, to kaka ba shi suna har sai bakwai, kamar aqiqa, sannan ka ce sunan yaro na kaza. In ba za ka mishi ba, tun ranar da aka haifa ka ce Allah ya bani yaro, Allah ya zurta ni da yarinya, kuma na sa mata suna kaza, wannan duk babu laifi.
Ashe masu faɗa suna da niyyar su yanka rago suna kuskure kenan.
Kamar yaya? In mutum na niyya sai ran da yi yanka rago ya sa mai suna, kuma maimakon a shafa mai jinin rago sai a shafa mai za'afaran ko wani turare a kai, a mai aski.
Wannan.